Yanzu kana ji maganganu sun fara hitowa. Wani ya ce a'a, mallamin nan bai iya nahawu ba, kun zo kun ɗauko shi kun ɗora mu. Wani ya ce bai iya sarfa ba. Wani ya ce a'a, bai iya, jahili na, bai san hadisi. Ko an ce kana jagorantar mutane, dole sai ka yi haƙuri da su. Dama da an baka gaba to ka samu matsala, da ka samu wata ni'ima, kullu dhi ni'matin mahsud, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da an ce maka jagora ne, an baka jagorancin ƙasa ne, minista aka baka, prime minister aka baka, shugaban majalisa aka baka, a'a jagoranci, da zaran an baka jagoranci to shedan sai ya nuna ma mutane su wulakantar da kai, domin zai nuna maka cewa to mi kai mutane da an ka baka gaba. Ai da ba a ce ka he mutane da an ka baka ba, ba dole ba sai wannan. Sai ka ji wani ya ce a'a, dogo na. To in dogo na, shi ya kai dai dogo. Wani ya ce baki na, to shi ya kai dai baki. Wani ce a'a, dan jiha kaza na. To in an cire shi, to akwai wani mutum da za a kawo shi jagoranci wurin da wanda ba dan jiha ba, shi babu jihar da aka haife shi. A dan kabila kaza na, to a kawo wanda bai da kabila sai ya zo shi jagoranci, shi ke. Dan family kaza na, a kawo wanda ba dan family ba. Abinda ake buƙata, shin ya cancanta ko bai cancanta ba?
Shi kenan, hamshi.
Shi ne hamushi. To a ƙasashen mu yanzu babu haƙuri tsakanin jagoran da ake jagoranta. In nace jagora da wanda ake jagoranta, ba ina nufin ba kawai jagora na ƙasa kawai. A'a, jagoranci na siyasa ne, jagoranci ne na gargajiya, jagoranci ne na addini. Da an ɗora wani malami a wani matsayi, yanzu kana da maganganu sun fara hitowa. Wani ya ce a'a, mallamin nan bai iya nahawu ba, kun zo kun ɗauko shi kun ɗora mu. Wani ya ce bai iya sarfa ba. Wani ya ce a'a, bai iya, jahili na, bai san hadisi ba, bai san yadda ake tasihi da tadaifi ba. Wani ya ce bai san tafsiri ba. Wani ya ce bai haddace Qur'ani ba. To wani yana a kawo dole duk ya san waɗannan abubuwan. Sannan idan an ce kana jagora, ai ba cewa an kai kai za ka zartar da komai ba. Ya kamata a samu mataimaka su kama maka. In baka san wannan ɓangaren ba, waye sani shi kawo don al'umma ta ci gaba. Shi yasa inda point faible kinmu, inda ake saurin samun mu shine wajen jagoranci. Donald Trump ya zama shugaban ƙasar America. Ko an san Donald Trump bai da ilimi, amma ai ba shi ke tafiyar da America ba. Don yana jagora ba shi ke nuna shi zai yin komai ba. Ma'ilimta America suna can suna ba America aiki. Shi suna an ɗora shi na kawai. Don haka da an ce an ɗora mutum jagora, ba shi ke nuna ya iya komai ba. To matsalar in aka baka sai ka ce ka rena waɗanda a ƙasa da kai, su ko na ƙasan su rena ka, to daga nan kuma babu jagoranci. Domin duk abin da babu mutunta juna, babu wata alaƙa a duniya wadda babu mutunta juna wadda za ta kai labari. Idan mata ta rena miji, babu aure. In miji ya rena mata, babu aure. In ƴan uwan miji suka rena mata, aure ya samu matsala. In ƴan uwan mata suka rena miji, aure ya samu matsala. Idan jagora ya rena mutanen da yake jagoranta, ya samu matsala. Idan talakawa suka rena jagoransu, an samu matsala. Idan malami ya rena almajiransa, an samu matsala. Idan almajirai suka rena malaminsu, an samu matsala. Ko da karatu ne na addini, ko da ba na addini ba ne, dole sai mun fahimci wannan. To don haka abin da ya kamata mu gane a cikin ɓangaren jagoranci, ana buƙatar haƙuri. Sannan kuma shi haƙurin nan, in ka yi kuskure aka gano kuskure na, ka yi haƙuri ka dawo abin da yake daidai, sai jagoranci ya tafi.